Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
I said get out from this office!
Ta ce ka kore ta. Wani irin aiki ta aikata mummuna ko kuma wanda bai dace ba har ka ce ta bar maka ofis ka kore ta?
Ranka ya daɗe. Wasu zabga-zabgan layu guda biyu ta samu ta cusa mun a cikin ofis ɗina. Kaga kenan kai tsaye Saudat so take ta ga bayana.
Abu ɗaya zan muku shine zan sa kowannen ku yayi alwala. Akwai Alƙur'ani mai tsarki, zan sa kowannen ku ya rantsi da Alƙur'ani.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Muna gabatar muku da sabon kamfaninmu na magunguna mai suna Lilong Nigeria, wanda magungunansa ba su da side effect ko kuma cutarwa a jikin ɗan adam, sai dai su ƙara maka lafiya. Bayan haka muna da kayayyaki na motsa jiki wanda za su ƙara maka lafiya ba tare da ka je ka yi gudu ba ko kuma ka je filin ƙwallo ba.
Wannan shine Noni Berry. Yana maganin ciwon mantuwa, sannan kuma yana maganin ciwon kansa. Bugu da ƙari yana maganin malaria. Za ku samu Noni Berry a Lilong, Nigeria.
Hydrogen Rich Water Flask yana creating natural insulin musamman ga masu ciwon siga. Sannan idan mutum yana so ya rage ƙiba ko maiko a jikinsa, idan ka yi amfani da wannan flask ɗin, insha Allahu za ka rage. Sannan idan kana amfani da wannan flask ɗin, ba ka buƙatar ka je ka sha wani energy drink ko wani abu wanda zai ƙara maka ƙarfi ko kuzari. Za ku iya samun sa a Lilong Nigeria.
Kingsman Candy yana ƙara lafiya da kuzari, sannan kuma yana maganin ciwon baya da ciwon ƙoda. Bugu da ƙari kuma mata za su iya amfani da shi don maganin sanyi. Ana iya samun sa a Lilong, Nigeria.
Black Soya Beans Powder yana maganin ciwon siga da maiko, sannan kuma yana maganin matsalolin hanji. Ga mai buƙatar sa sai ya same mu a Lilong, Nigeria.
Yawwa, wannan shine energy room. Idan ka shiga ciki ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da tsawon gudun kilomita 10. Sannan idan ka shiga ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da massage, wato tausa ta tsawon minti 30 a jikin ɗan adam. Sannan akwai na maza, akwai na mata, akwai wanda mace da namiji za shiga ko mata da miji duk za su iya shiga. Sannan za ka iya zuwa ka shiga a Lilong Nigeria. Sannan akwai na sayarwa a kamfanin Lilong Nigeria. Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshinmu na Linglong Nigeria, number 72B kan titin Ahmadu Bello Way, daura da Crescent Primary School. Ko kuma ku kira wannan lamba da take jikin talabijin ɗinku domin ƙarin bayani. Lilong Nigeria, sai kun zo.
Ya Allah, na tuba, ka yafe min a bisa wannan kisan da na.
Amma me yasa?
Saboda shi ɗan gaigai ne.
Kana nufin mu sa kalli ko mali?
Ku haɗa da birgi sannan ku yi hankali da manjiriya. Kada ku bari ƙayar lulu ta soke ku saboda ba a warkewa.
Ta ƙasa na ga ƙafafuwa, ta sama kuma ban ga kai ba.
Shi zakaran gesuwa baya kwai a sama. Idan kwansa kake nema, ba ƙasa.
Dai, ta yaya haka ya faru? Alhaji Tahir zai mana haka.
Boss, ka bar min komai a hannuna.
Kun san shagala?
Shagala uban rawa, maso zama da kai ya juri asara.
Kai Haidar, kake wasa da hankalin bana.
Ai ni ban san shi ba.
Ya zamo sanadin tafiyar rayuka bila adadin, amma duk ran da ya ɗauka sai ya nemi tuba gurin mahaliccinsa. Duk a cikin shirin Gaba da Gaba.
Uwarsa za ta haifi wani. Wannan galar da kuka samu kwaki, ku tsago da hannunku. Mu da muka ji kwaki a galan, mu za mu tsamo abinmu kuma in shanye.
Sai kai. Muna so mu faɗaɗa harƙallan mu da ku.
Idan har aka samu wata matsala, to mu za ta shafa.
It's never wrong. Amma yi tunanin akwai dalili.
Tabbas ya zama dole mu yi taka tsantsan akan haka.
Za mu kulla sabuwar alaka da Alhaji Tafi.
Sai mu je.
Dan haka ba za mu bar ya sake mana abin da ya mana a baya ba.
Kafin sannan ya kamata mu haɗu da shi. Awa ga girman ka ne, duk abin da ka gan ba yi ba ka ba da umarni ba.
Na san za ku kawo kai.
Kafin wannan, yanzu ina Hamza yake?
Na rabu da shi da safe akan Haidar ya tura shi ya kai wasu kaya.
To me ta ce?
Za ka wani sako ne.
Sako yana gidan gona.
Mun rasa shi wallahi. Ina son in gan su a gabana, iris ya rage su faɗa. Idan kuma ni na faɗa ba,
To sai za mu samu kuɗi. Ana nufin kidnapping kenan? Kwarai kuwa.
To sai na aika shi.
Gaba da Gaba, wanda zai fara zuwar muku a tashar Hasken Dala TV duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kar ku cutar da ni, kar ku cutar da iyalina. In ma wani abu kuke buƙata, zan ba ku.
Kai, ba kuɗinka muka zo ne ba, kuma mu ba 'yan fashi ba ne, haya killers ne. A taƙaice, turo mu aka yi mu kashe ka.
Ko nawa aka ba ku, ni na yi muku alƙawarin zan ninka muku.
Ba ka da abin da za ka ba mu, don haka mu ba ma cin amana a aikinmu. Abin da muka zo yi shi zabi.
Bayyana inda za mu same ta mu kama ta shi kaɗai ne zai cire ka daga matsalar da za ka shiga a kotu.
Sun tabbatar wa da duniya abin da suka aikata.
Tunanin da nake ta yi kenan.
Wallahi yallaɓai, ban san ta.
Sha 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 mai faɗa da ikon Allah. Ni kuma zan yi maganin shegiyar da ta shiga cikin hurumina.
Wannan wani irin rashin tunani ne?
Albishir na kawo maka cewa ƙarshen siyasar ka ta zo.
In ban da wauta da rashin sanin menene siyasa?
Kai mai ƙarariya.
To ta faɗa.
Na san ba a banza ta bar shi ba wallahi.
Deviate from the original accept norm is uplifting themselves, the clan of the law. Sako!
Idan kina buƙatar abinci, ki yi wa reception magana su kawo miki. Ki wanka, ki kwanta, ki huta.
So kuke ku jawo mu hukumar mu abin magana a cikin gari?
Consider is done.
You can go.
Permission to go, sir.
Ka yadda da abin da ya zo da shi.
A wilo ka rabu da shi. Ya ɓata mana lokaci, mu ɓata mana lokaci.
Kai yanzu ka zaɓi mutuwar kakan mace?
Dokar aikin ce haka, wani baya iya sa wani hannu. Ke kike da hakkin da zaki sa hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
747 Media Services will brought you the blockbuster web series 2023. Producer Isa Bawadoro and directed by Amin Arahus. 747.
Duk take-taken wani rashin mutunci da kuke da wani yawa-yawa da kuke a garin nan, muna kallon ku kar.
Kar ka bari a je ofis.
Kuna nufin ba ku cin hanci ke?
Eh man, a to wani abu ne sabo?
Sunana ASP Ima.
Sai ya da, dan Allah dan Allah miki baya haƙuri dan Allah.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna 747 Media TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Sabir Arruqiya Islamic Center sun fito.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Sabir Ahmad Sulaiman Ibrahim, shugaban cibiyar Sabir Arruqya Islamic Center. Ina al'umman Najeriya, wannan cibiya mai albarka ta zo muku da ingantattun magunguna waɗanda suka shafi ɓangaren sihiri da kuma shafin aljanu da cututtukan da ba a gano maganinsu ba da kuma wato cutar ɓarin jiki wacce bata tsananta ba. Mun samo muku wannan magunguna ne tare da zurfafa bincike a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan wannan cibiya tamu tana nan a garin Kano a Tarauni Local Government a cikin unguwar Karkasara Babban Layi, gidan Malam Ahmad Ibrahim Suleiman. Bayan haka za ku iya samun mu akan lambobinmu kamar haka: 07039216909 ko kuma 08022598494. Kamar yadda kuka sani, Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Sannan duk mutumin da ya yi yaƙinin Allah ne ke warkarwa kuma ya karɓi maganinmu, to Allah subhanahu wataala zai warkar da shi da ikon Allah.
Ana kawo mana mara lafiya mu duba shi, sannan duk inda mara lafiya yake muna zuwa mu duba shi. Kuma duk wanda yake buƙatar maganinmu za mu kai masa a duk inda yake. Ku dai ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu.
Sabir Arruqiya Islamic Center gidan magani na.